Kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam, ka san wannan shine karanta na farko da za ta fita wani waje ta yi jarabawa irin wannan. Rakatan kuma zai ƙara mata ƙwarin gwiwa tunda makarantar ba su hana ba. Malam, ka bari kawai na kai ta. Da ƙyallamin ya sha kansa ya bar su ka fice. A sauran gidan ya dakata yana cewa, bari na tada Sadiq ya raka ni, tafiya biyu biyu ta fi daɗi. Yaya, Allah ba zai ji ba ko ka tashe shi. Iman ta faɗa tana jan tunga. Sai waiwayo ya kalle ta. Ta so bashi dariya da ta tsuke ɗan ƙaramin bakinta ta maraice. Ya fuskanci so ne ba ta yi ya je ɗin. Dan tabbas idan suka tafi tare ba zai bata ta saki ba. Duk kuskuren da ta yi sai ya taso mata da faɗa, hantara ko kuma kyara. Ina zuwa da ya faɗa yana saka kansa a cikin ɗakin nasu. Sai dai yadda ya so ta da Sadiq ɗin ya raka shi ya ƙiya, sai ya cusa kansa ma ƙasan filo yana cewa a da lafiya. Allah ya ba da sa'a. Dole ya fito daga cikin ɗakin ya bar shi. Dadi Iman ɗin ta ji ta dinga ɓoye dariyarta har sai da ta fito ta dara tukunna. Harara Lamin ɗin ya watsa mata da limsassun idanunsa. Ni ke wa dariya saboda ya yarfa ni ko? Sake ƙyalƙyale masa ta da dariya. Ka iya Lamin, kai kan baka iya harara ba. Hararar ka irin ta masu jin bacci ce. Fara fuskar ta ta ɗan ragu. Ya Lamin, ni da kai me yasa dukkaninmu ba mu da lafiyar ido ne? Ta tambaye shi sanda suka kusa ficewa daga layin nasu tana duban sa da alamun damuwa a cikin muryarta. Murmushi ya saki wanda iyakarsa saman laɓansa da duk da ƙarancin shekarunsa amma yanayinsa kamar wani babban matashi. Akwai wani irin kwarjini na daban da ke fita a saman fuskarsa. Duk da cewa a shekara ta 17 yake, amma hankalinsa tabbas ya fi na Iman ɗin nesa ba kusa. Kasantuwarsa namiji da kuma ɗiya mace. Cikin harshen da yake ganin za ta iya fahimta ya fara mata magana. Lafiya lau idanunmu suke ni da ke. Ba kina gani sosai ba? Ko akwai wani abu da ba kya iya gani ne? Ta girgiza kai alamar a'a. To kin gani ba? Ni ma ina gani sosai, har daga nan ina iya ganin wanda ke tsaye gaban rumfar Malam Dalha. Ya faɗa yana nuna wajen da yatsa, inda ya sanya ta da kai ta kalli wajen kenan. Akwai tazarar nisa a tsakanin su, don haka abin ya bata mamaki har ta fidda idanu sannan ta waigo gare shi. Yaya? Kai ya jinjina mata, ba ta sake kokwanto ba ko tantama ba saboda ta san halin Lamin ɗin tunda ta fara wayo. Ƙarya ita ce abu na ƙarshe da baya kusantar ta a rayuwarsa. Ko da ya gaya mata waye a tsayen da suka iso wajen, sai ta ga shi ɗin ne kuwa, abin da ya sanya ta sakin dariya kenan. Na yarda Allah ya lafiyar mu ƙalau, murmushi ya kuma saki a maimakon dariya. Na gaya miki dama yanayin halitta ce, kowa da yadda Allah ya halicce shi, kamar yadda ya wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baƙi, wani mai kyawu, wani kuma akasin haka, wani mai suma mai kyawu irin taka, wani kuma ta sha tashi irin ta yaye Saddiƙu ko? Wannan karan dariya ta bashi har haƙoransa ma suka bayyana. Zaki bayani daren da kika faɗa a gabansa, shi ma su masa mai kyawu ce sosai Iman, amma take ta fi tasa kyawu sosai. Murna ta cika ta ɗan yi tsalle kaɗan. Don Allah yaya, ba na fi shi kyau ba? Ni nesa ba kusa ba ma kuwa, ya faɗa yana duban fuskar da ke cike da ƙuruciya. Murmushi na fita daga kanta ta fuskar. To amma me yasa yake ce min mai idon mage mummuna? Ta tambaye shi na tura baki, sai saki sakin murmushi. In dai yana tare da Iman ɗin ba ta bari fuskarsa da bakinsa su huta. Ki rabu da shi, kishi yake yi da ke. Ta saki ƙaramar dariya cikin nishaɗi. Tana jin daɗin zama da ya Lamin fiye da kowa a cikin gidansu. Duk sanda zai bata amsa, yana bata amsa ne ta yadda za ta dace da ra'ayinta da kuma abin da take son ji. In dai yana nan baya barin ɓacin rai ya zauna a saman fuskarta. Da irin waɗannan hirarrakin sannu a sannu har suka samu abin hawa. Ya kai su inda ɗaliban shekarar daga makarantun wannan ƙaramar hukumar za su zana jarabawa. Sai da tabbatar da shige wata exam hall ɗin sannan ya juyo zuwa gida. A ƙafa ya zaɓi ya tako zuwa gida saboda kuɗin da ke gare shi su isa kawo su gida shi da Iman ɗin zuwa la'asar idan an gama jarabawa. Yana gab da isuwa ƙofar gidan nasu ya hangi yarinya na tahowa. Ubaida ɗan layin ya fuskanci duk sanda za su haɗu da yarinya sai ta dinga wani sinƙe-sinƙe. Idan suka yi clashin kuwa haka za ta gaida shi cikin girmamawa, duk da cewa kwata-kwata shekarun da ya bata ba su wuce biyu ko ɗaya ba. Sai dai yanayin garin jiki da kuma kwarjinin da yake da shi zaka zaci cewa wani babban yayanta ne. Yanzu ma yana kallon ta, ta yi wuf ta shige sauran wani gida ta ɓuya, sai da ta ci gaba da leƙensa har ya wuce ta sannan ta fito. Yana da yawan gumi, don haka sanda ya isa ɗakin su ya jiƙe da zufa. Ya samu Sadiku ya fito a wanka daga ban ɗakin da ba a daɗe da yi musu ba a cikin ɗakin nasu, wanda suka haɗa kuɗi abin su shi da Sadiku aka musu saboda girma da suka ga sun fara. Lamin ne ya kawo wannan shawarar kuma ta kwanta wa Sadiq ɗin da yake ɗakin ma masha Allah yana da girma, don ya ɗauki katifun su guda biyu bayan leda mai kyau da ke malala a ɗakin da yake ba wanda yake shigar musu kuma wuni suke wajen sana'a. Ledar lafiya lau take, sai kujera.
Guda ɗaya doguwa da kuma kwabet ta katako mara tsawo, amma kuma tana da faɗi. An yi mata ɓangare biyu, kowa da sashen kayansa. Kusa da kujerar akwai wani ɗan teburi na katako da talabijin ta zaune da receiver a kanta wanda suka jona daga maƙota. Dawa ba wani kallon arziki suke ba, sun fi kallo sanda ake ball da kuma da wani waje. Shi ba kusan Sadiq ne mai wannan nacin, Lamin ɗin ya fi ga sauraron news a rediyo. Suna da ido ya harara Sadiq ɗin wanda yake ɗaura ta zugen gajeren wandonsa. Baka kyauta ba wallahi, abin da kake san bai kamata ba. Allah ya sani ba zan iya rayuwarka ba. Yarinya sai shegen fi'ili da shagwabar banza da wofi kamar wata yayayya ai tarihi ta yarinyar da an kusa buɗe mata littafin ayyukanta nan da wasu shekaru kaɗan. Sadiq ɗin ne ya amsa masa yana zura riga a jikin sa. Harara Lamin ɗin ya sake masa. Idan ba mu kula da ita ba, waye zai kula da ita? Ita kaɗai ce fa a gaban mu, kuma ma ina wani shagwaban yake? Kai dai matsala ce kawai da kai, kuma idan baka canza ba, ba za mu taɓa daidaitawa ba. Daga haka ya ja tawul ɗinsa da ke hannun kujeran ya shige banɗaki. Yana jiyo Sadiq yana ta ƙananan maganganu. In dai Iman bata canza ba, shi ma ba zai canza ba. Kansa kawai ya kaɗa cikin takaici, dukkaninsu har yau sun kasa karantar Iman. Kamar shi ɗaya shi da malam ne suka fuskance ta. Ba shakka tana da sakalci da shagwaɓa. Wani lokaci da gaɓanta irin na yara da ake haifa daga ƙarshe kuma ake haifa daga ƙarshe. To amma fa tana da hankali da wata irin natsuwa, haka kuma tana da fikira da saurin fahimtar abu. Ko ya ka zauna da ita zaka san cewa uwa ta gari ta taka muhimmiyar rawa wajen natsuwarta da kuma ɗabi'unta. Yarinta kuwa har yanzu bata wuce lokacinta ba, so dole sai an dinga mata uzuri ana nusashe ta har ta wuce lokacin. Sanda ya fito da lassa sumarsa mai santsi da zaka zaci relaxer yake sanya mata tana ta ɗigar ruwa. Zuwa sannan har Sadiku ya shiga cikin gida ya karɓo musu abin karya. Kunu ne mai zafi sai kamshin lemun tsami yake, sai kuma fanke da ƙosai wanda ya tabbatar ƙosan nashi ne, saboda shi fanken bai dame shi. Ƙosai ne ko da ya huce zai ci shi a haka yana jin daɗin sa. Ko shi ko alala. Sau tari Sadiq na tsokanarsa da cewa wai lallai sai ka nuna kai lallai cikakken bafulatani ne. Ƙauna ce shadidiya tsakanin ku dama da ƙosai. Wani lokaci ya dariya ya bar shi, wani lokaci kuma ya rama. Yauwa, daga kan loka ɗinka akwai saƙo gashi nan an bani. Ka duba, Sadiq ya faɗa yana ƙoƙarin kai kwaf ɗin kunun bakinsa. Ajiye towel ɗin da yake goge kansa da shi ya ƙarasa gaban loka ɗin wadda take ɗauke da tarkacen kayan shafa na maza. Kai ka ce wani zabkeken saurayi ne. Tarin turaruka ne kala daban-daban, kama daga roll on, shuwa, body spray, body mist masu sanyi da turaruka na kaya, shaving cream da body cream masu sauƙin kuɗi. Man wankin baki da mayukan gashi na maza, sai kuma man saka takalmi yin ƙyalle. Hannu ya kai ɗauki farar takardar da aka nannaɗe ta coconuts. Ya ware ta a hankali sannan ya zuba mata leafy eyes ɗinsa da suke a lumshe. Yana bin yadda aka zane takardar da zanen furanni da kuma tsuntsaye, sannan ya sauka ga saƙonnin soyayya da ke rubuce a tsakiyar wani lafcecen heart. Za ku iya tuna da wasiƙar soyayya da ake rubutawa zamanin ƙuruciya kuwa? Ya kai zunzurutun zinaran mazirarin zuciyata. Mai da suka yi a ƙasa yana lalubo sunan marubuciyar, sunan Ubaida ya bayyana. Sai linke takardar sannan ya waiwaya ya dubi Saddiƙu. Yaushe ka mai da ni ɗan iska ka fara karɓo waɗannan abubuwa kana kama? Bari to na ajiye na kai wa malam, kada wata rana ya kama ka ya zaci bakin mu ɗaya ko kuma ni nake aiken ka. Da hanzari Sadiq ya tashi yana danne dariyarsa ya sha gaban Lamin da ke zura jallabiyarsa ta barci. Kaga ni kada ka yi min sharri, ni na ruwana, ina zaune ta aiko ƙanwata ta kamun, kaga kenan ba ni na janyo ta ba ko bare ka ce. Tsayawa yana duban Sadiq ɗin, ya san shi ƙwarai da rawar kai, saboda yawancin lokuta idan ya ga ana tashi daga aiki Lamin ɗin ya biyo masa ya saka shi a gaba siyo gida. Suna isowa an yi magariba sun yi masallaci, sai sun yi masallaci daga can kuma su zauna karatu da malam. Ana tashi hira cikin abokanan su Lamin ɗin baya bari su zarce awa ɗaya zai takura Sadiq ɗin akan su shiga gidan ko su zauna a ɗakin su yi wata hira ko su yi karatu ko su kalli ball ɗin idan NEPA sun agaje su da wuta, ko kuma su zauna tare da inna kafin malam ya shigo yakan yi ƙorafi. Wai kai suka ce wasu mata da Allah, kai suka ce wasu mata da Allah, kai ko ɗan ƴan matan nan da ake yi ma na layi ba mu da su. Kana gani fa su Buhari fa yarinyar nan ta bayan layin har da wasiƙa suke aika a junansu. Kallonsa kawai Lamin yakan yi. Shekaran mu nawa ne? 17 bana ni har da watanni ma. Tabɗijan a shekara 17 har muka kai wannan matakin. Me ka ajiye, me kake da shi, wani mataki ka taka a karatu? Ka gane mana ba fa wai aure za mu yi ba fa, ko irin dai soyayyen nan da kowa ke taɓawa ce. Ai abin kunya ne ma a yadda muka Fi duka samarin unguwar nan kyawu, amma a ce mu ne ba mu da budurwa. Ni dai a wajen ba abin kunya ba ne ba, amma tun da kai a wajen ka haka yake, ka ji Allah ya ba da sa'a. Daga haka mai da hankalinsa ga karamar TV da ke gabansa wanda suke hasko wasan da ake buga ta gasar nahiyar Turai tsakanin Manchester da kuma Barcelona. Yana jin Sadiku yana mitar yanzu kallon ƙwallon ma su dan je gidan kallo su yi cikin mutane, amma abu ya gagara, kowa yana can suna cikin gida kamar mayu, amma su suna cikin gida kamar mayu. Shi irin waɗannan shirman na tashin girma Allah ya tsame shi a ciki, baya ba shi sha'awa ko kaɗan. Yadda yake gudanar da rayuwarsa ya fi masa daɗi. Shi mamaki ma yake idan ya ga sa'annin su suna soyayya. To me za su ce a waɗannan shekarun nasu? Dariya suke masa ma idan ya faɗa haka. Sau tari sukan ce, da ba mu ne muke da kyawu irin naka, kai dan baka sai da 'yan matan nan ke son ka ba ne ba, muskilancin kawai ke sa suke shakkar yi maka magana. Hannu Lamin ya sanya kan loka ɗin tasa bayan ya gama wannan tunani, ya ciro wani man fito da saje da kasan ba da Sadiq ɗin ya siyo mu tun ran nan. Wurgi Lamin ɗin ya yi da shi saman kujera. Shi yasa dama ka siyo wannan saboda ka yi sauri ka haɗa gemu, kai dole ga ka babba ko? Yadda Lamin ya magana cikin haushi ya sanya Sadiq ƙyalƙyalewa da dariya dole. To wai kai ɗin da kake ta haka waliyi ne kai? Girman nan fa yana tahowa, na gaya maka gaskiya. Don ko a yanzu haka haɓar ka fa ta fara gemu. To ni kuma sai da zauna a haka a raina ni, ko kai nan ina ganin kana ta matsa matse. Waye yayi wankan asubahi shekaran jiya? Ya ƙarasa faɗa ƙasa saboda kada a jiyo su. Kafin Sadiq ya ankara, Lamin ya kwaɗa masa wani kum da yake a jim yake taje sumarsa. A baki so ya same shi, Allah ya taƙaita masa. Ya goce ya samu kafaɗarsa sai ya kwafa yana shiƙa dariya. Kaga kenan gara ni kiran girman kai ne, kiran girman kawai nake, kai kuwa ya fara samun ka. Idan ka gama shirya ina jiran ka a wajen inna, saboda wajen sana'a za su wuce, don suna hutu ne saboda sun kammala rubuta jarabawar qualifying, suna jiran wucewar su SS3, bugu da ƙari mako kuma weekend ne. Yana shirya magana Sadiku na dawo masa. A ranar ya faki idanun Sadiq ya wankan sa ne, bai san yana ganin sa baya san Sadiq in ya sani saboda yana kunyar abin da zai ce masa. Duk da cewa daga shi har Sadiq din ba jahilai ba ne ba. Tun kafin zuwa wannan lokaci Malam ya musu bayanin zuwan nasa, sai dai shi abin nasu ya zo masa da wani yanayi na daban ne. Yana jin cewa halittarsa ta daban ce, don kusan bai taɓa gani ko ji daga Sadiq din ya shiga yanayi irin nasa ba. A natse shirya kamar koyaushe, tsaf da shi cikin wani yadi mai sanda-sanda mai sauƙin kuɗi, ya yi kyawu daidai da matashi mai ƙananan shekaru. A tsakar gida ya sami Inna da Sadiq ɗin, ya miƙe suna yi wa Inna sallama. Ta raka su da kyakkyawar addu'a da kuma fata alkhairi. Ta bi su da kallo tana jin alfahari da 'ya'yan nata. Wanda tsakanin Sadiq ɗin da Lamin ba ta bambance wanda ta fi so a cikinsu tun bayan shigowar Lamin ɗin rayuwar gida. Tun ƙarfe 3 ya katse dukkanin ayyukansa bayan ya ɗauki uzuri wajen ogansa ya koma ɗaukar Iman, ya koma ɗaukar Iman ɗin. Bai fi jiran minti 30 ya ba, ɗaliban makaranta daban-daban suka fara fitowa. Yana tsaye haɗe da hannayen sai hango ta. Ya zuba mata idanu yana murmushi ganin yadda take waige-waige, ya tabbatar da cewa shi take nema. Ya ɗan sake sakayewa kaɗan don ya gani ko za ta iya gano shi. Sai dai bata wani nisan zango ba, golden eyes ɗinta ya hango mata shi. Sai ta taho da ɗan gudunta gauraye da ƙuruciya, tana dariya tana zuwa ta ɗane shi. A hankali sa hannunsa yana zare ta daga jikinsa. Ita kuma tana sake maƙale shi tare da faɗin, "Ya Lamin, mun gama." Iman ya ambaci sunanta na ɗan dagewa kaɗan. "Sake ni mana." Turus ta bayan ta sake tana kallon sa, baki taɓa alamun shagwaɓa. "Ya mene maka kuma?" Gane da fuskar sa ta nuna rashin jin daɗin ta, sai ya duka gabanta yana duba golden eyes ɗinta. "Iman, daga yau kin girma fa, kin zama babba. Ko ba ki gani ba ne ba, kin zana jaraba fita daga primary zaki tafi secondary. Duk wanda ya ce secondary ko ya girma, wanda ta girma kuma ba a son tana taɓa maza, kin ji ko?" Sai ta tura baki gaba. "Ni ba na kula kowa Allah ya Lamin, ko mazan ajin mu ma Allah kuwa. Kai ne kawai, kuma kai ba yayana ba ne ba." Kansa ya gyaɗa yana sake a fidda murmushi. "Yayanki ne, amma ko ni din ma da kyau na hana kin ji ko, saboda kin zama big girl." Kanta sai gyaɗa masa, sai dai da alama har kiranta bata gamsu ba. Yana ankara da ita yadda ta yi kicin kicin da rai. Yadda yake jinta da hira kan yadda ta ji jarabawar ta isa ke masa ta bashi labari. Bai gaji ba ya ci gaba da jinta da hira har suka iso bakin titi domin su tara abin hawa. Ɗalibai ne birjik da masu ɗaukar su. Daga gefensa wata 'yar matashiya ce riƙe da hannun wata ɗaliba, da alama ƙanwarta ce. Tunda ya shiga wajen ɗauko Iman lura da yadda take ta satar kallonsa. Ɗauke kai yayi yanzu ma kamar ɗazun ya sanya hannunsa a cikin aljihunsa ya fito da baƙin glass ɗinsa da yakan sanya lokaci-lokaci. Sanyawar da ya sai ta sake haska kyan shi cikin farar fatarsa. Ya miƙa hannu yana tsayar musu da adaidaita sahu.
Gaba kaɗan da su ta tsaya, ya taka ya tsaya yana masa bayani inda zai kai su. Yana shirin shiga yarinyar ta ƙaraso tana faɗin inda za ta ita ma. Shiga mu je, mai adaidaita ya faɗa mata jin hanya ɗaya ce. Abin da ya fasa sanya ƙafafunsa ya kuma ɗauke kwandon Iman da ya zura a cikin motar ya ja baya yana cewa ku je kawai. Binsa ta da kallo, dukkanin mu ƙannen muka ɗauko, kowa gida kuma yake son zuwa. Kuma tun da ya ce mu je a hanya ɗaya ce ko, ta faɗa tana ɗan fara'a. Kai ya gyaɗa. Ga wasu ƴan kwanaki can daga ga wasu ƴan wanki can daga gaba, idan hanya ɗaya za ku shikenan sai ya cike da su. Yanayin fuskar ta ya nuna bata so ba, amma haka ta saka ƙanwarta ta ita ma ta shiga. Yaya sun tafi fa, dama shiga kawai muka yi. Sosai kalle ta ya amsa mata. Babu kyau haɗa maza da mata guri ɗaya, ni ma ba zan ji daɗi ba idan kika shiga ke da wani. Ta dai ji shi ne kawai amma bata fahimta abin da yake nufi ba. Basu daɗe ba suka sake samun wani abin hawa. A hanya ya siya mata tarkacen alawowi, abin da ya sanya ta sakewa kenan ta dinga bashi labarin jarabawa da kuma yadda ta amsa kowace tambaya da kusan duk abin da ya karanta mata shi ta ga ya fito. To tun bayan zana jarabawar ta ya so mata tanadin tafiya zuwa makarantar gaba ba tare da kowa ya sani ba. Ya siya duk abubuwan da ya san za ta iya buƙata da kaɗan da kaɗan zuwa lokaci ya fara canza yanayin kusancin su. Saboda girma da ya fara zuwa mata, a sannan ta shiga shekara ta 13. Duk wasu abubuwa da ya kamata a ce ta sani ya koyar da ita a cikin dabara da kuma hirarsu. Abubuwan da ya kamata ɗiya mace ta sani a shekarun fara girmanta, bugu da ƙari innarta ita ma ba baya bace ba. Sau da dama idan ya gaya mata wani abu takan ce inna ta gaya mata. Sai dai bata fiye ɗaukar sa serious ba kamar idan shi ne ya gaya mata. Ta fi mai da hankali idan shi ne ya faɗa mata da kansa. Cikin sa'a jarabawa ta fito, ta ci wata government school da ba su da nisa da ita. Ba ɓata lokaci malam ya fara mata shirye-shiryen komai. Sai dai ya tadda Amin ya ci rabin aikin ma. Shiru malam ya cikin mamaki tare da ƙara ƙaunar Amin ɗin har cikin jininsa. Irin kula da Iman ke samu a wajensa ko dan wanda suke ciki ɗaya Sadiq bata same ta ba. Ba shi da abin da zai ce masa banda godiya, godiya da take saka Amin ɗin jin nauyi da kuma kunya, saboda shi kam har yanzu a nasa ganin bai saka su malam ɗin da komai ba, don har kwanan gobe arzikinsa yake ci. Sun sanya shi a cikin iyalinsu, yana kwana ya tashi muhalli ɗaya da su, kuma har kwanan gobe malam ɗin bai daina ciyar da shi da ɗauke masa wasu buƙatu irin na uba da ɗansa ba. Duk da haka malam ɗin ya kwakwafe shi kan ya dinga adani da tanadi, ya daina ƙarar da duka neman sa akan Iman ɗin kaɗai. Ya shaida masa yana taro, bai nutsu ba sai da ya samu tabbacin hakan daga bakin Siddiq. To a ɓangaren inna ma sai dai addu'a da fatan Allah ya ji kan mahaifansa. Amin ɗin hannun kyauta gare shi, abin duniya bai rufe masa idanu ba sam. Kulli yawan baya taɓa shigowa hannunsa har abada cikin gida. Wannan ɗabi'a ta sa har Saddiqu ya koyi ta, haka kuma bai sanya ya manta da yayarsa da ke garin su wadda ta sha ɗawainiya da shi ba. Duk sanda zai je ganin ta yakan riƙe wani abu mai kauri ya kai mata. Cikin nasara Iman ta fara zuwa makarantar, yarinya ce mai hazaƙa da kaifin basira. Gefe ɗaya kuma ga Al'amin ya soke hirar dare sai dai karatu. Idan sun gama karatu a yi hirar kafin ina ta kora ta ta kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi suna a cikin makaranta. Sannan hankali rayuwa ke ci gaba da tafiya masa a cikin nasara. Iman ta gama JSS 1 ta tafi JSS 2 ta tafi zuwa JSS 3. A sannan tuni 'yan matanci ya fara zuwa mata. Duk wani baiwa da sura kyawu na 'ya mace ya fara bayyana a jikinta. Wani irin sassanyen kyawu wanda hatta da inna ya sanya take sake saka hankalinta da kulawa hatta akan ɗiyar tata. Don ko ita duk da tashin kyawu da ta yi zamanin ƙuruciya ba ta kai Iman ɗin ba. Inda Allah ya taimake ta, Iman ɗin na da wani irin natsuwa da kuma kamun kai. Ba ta da hargagi ko hayaniya ko rawar kan yaran da suke tashin girma. Ta ɓangaren Lamin ma ya sanya kulawar sosai akan Iman ɗin, ba ma shi har da Saddiƙu da suke ganin kamar bai damu da al'amuranta a baya ba. Saboda lokaci ne na sababbin ƙawaye, kuma lokaci ne da ƙananan samari da su ma suke tashin girma suke iya shiga rayuwar yarinya su sauya ta tare da koya mata ɗabi'u kala daban-daban. To a sannan ne kuma Allah ya fara sanya wa neman sa albarka, don cikin shagon nasa da suke ɗinki a yanzu haka shi ma ya mallaki keke nasa ma na ƙashin kansa. Idan ba shi da makaranta zama yake yi ya wuni yana ɗinkin sa, idan kuma yana da lectures sai ya ba da haya wani ya hau. Da kuɗin ɗinkin sa yake sponsorin karatunsa da kuma komai na rayuwarsa. Ya taimaki yayansa da a yanzu babu abin da za ta ce da shi sai dai hamdala. Haka nan daga inna har malam ɗin gajiyar Al'amin ɗin suke ci sai dai godiya. Yana da tsari da kuma bin komai a sannu, bai ɗauki rayuwa da zafi ba, bai kuma ɗauki kansa a wani ba. Komai nashi moderate yake yin sa, tsaki a tsaki, babu ƙarya a ciki. Baya kallon wai college yake dole sai ya abin da wane da wane Suke idan ka gan shi baka isa ka aibanta shi ko kai waye ba. Yana da tsafta da sutura ta zamani bakin gwargwado, sai dai duk abin da ya san zai zama masa wahala baya kawo shi a cikin rayuwarsa. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Kashi na uku. Bismillahir.